أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan karatun da za ku kalla zai zo muku ne bisa ɗaukan nauyin Honorable Shehu Adam, ɗan takara mai neman kujerar wakilcin Keffi ta Gabas a Majalisar Wakilai.
Mun ƙare mustahabban alaula, yau za mu tashi a fara'ilu tayammumi. Abin da za mu faɗa daidai, Allah tara mu cikin lada. Abin da za mu yi kure kuma hali ne irin ta koyo, Allah ya gyara mana da hashe mu ba mu lada. Da farkon farawa sai malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, babu fara'il tayammumi. Babi zai yi mana bayani akan farillan taimama. Taimama shine wanda muka kwatanta yadda ake yi a wancan sati. Wa amma farailu tayammumi, amma farillan taimama, fa sab'atu, malai ce guda bakwai ne. Farilla a taimama guda bakwai ne. Sai malai ce awwaluha anniyatu, farko mutum yayi niyya, yayi niyyar taimama a zuci. Inda masahil waji farlu, lokacin da mutum zai shafa fiska to farali ne ya niyya. Wal fauru, mutum ya yi gaggawa wurin taimaman, ba ka yi bugun ƙasar ka shafa fiska kuma ka tsaya kana surutu ba, a ka yi gaggawa. Malam ya ce wa larbatul ula farlu, bugun ƙasa na farko ɗin nan farali ne. Ka buga ƙasa sau ɗaya, ka shafa fiska, ka shafa hannaye, farali ne. Wa sa'idu Ɗahiru farlu, kuma ka samu turɓaya, wato ƙasa mai tsarki wanda ba a fitsari a wurin, ba a kashi a wurin, ka buga taimama wurin, farali ne. Sai malam ya ce wa masaulu yadaini ilal ku'aini, shafan hannaye zuwa ku'i to farali ne. Wa nazarul khatimi inda an asabihi farlu. Malam ya ce kuma ka cire zobe a yan farutanka lokacin za ka buga taimama, ka cire zobe inda akwai zobe, ba kamar alaula ne ruwa zai shiga ba, in dai za ka buga taimama ne to sai ka cire zobe da ke hannunka. Sai malai ce li'anna turaba la tadkhulu tatahu, domin ƙasa ba zai shiga ƙasan zoben ba, dole sai ka cire. Ana son ka shashafa ko ina ƙasa ya samu. Malai ce wa dukhulul waqti farlu, kuma kafin ka buga taimaman nan ya zama lokacin sallah yayi. Ba kamar alaula ne za ka yi alaulanka tun ƙarfe 5 kana jiran magariba ba, ko kuma ka yi sallar magariba kana jiran isha da wannan alaulan ba. A taimama ba mata haka, lokacin sallar yayi ne tukuna, an nemi ruwa ba samu ba, to sai ka buga wannan taimama. Intaha farailu tayammumi, farillan taimama sun tige. Sai malam ya ci gaba da karanta. Wani ya wancan sati wani yaro ya ce wai na ka riga maimaitawa. To na ga duk ɗaliban ilimi ne, ba wani wanda ke buƙata maimaita mishi. Wani na kai babu ya sake maimaitawa, to na ga ba wanda yake buƙatar maimaitawa, shi sake yin shi kawai gaba ɗaya. Sai dai akwai mai tambaya sai ya tambaya. Yana roƙon ai karatu ana yin shi a dinga maimaita shi. So ai duk wanda suke wurin ba mai buƙata maimaita mishi ba. Sai malam ce babu sunnanu tayammumi, babu zai mana bayani akan sunnonin taimama. Wannan farali na taimama guda bakwai mun karar da shi, to yanzu zai mana bayani akan sunnan taimama. Wa amma sunnan tayammumi, sai malam ya ce amma sunnonin taimama fa hamsatu, biyar ne. Farali guda bakwai, sunna guda biyar. Sai awwalwa at-tasmiyatu sunnatu, lokacin da zaka buga taimaman na farko ka ce bismillah tuku daga buga ƙasa, to sunna ne. Wa darbatu sadiya sunnatu, bugun ƙasa na biyu sunna ne. Idan ka buga na farko kawai ka shasha, ka shafa fiska, ka shafa hannun dama, ka shafa hannun hagu, in ko ina ya samu taimakon ka yayi, sai ka ci gaba da sallah. To amma in bai kai ba sai ka sake bugu na biyu, to bugu na biyu sunna ne. Wa taqdimul yumna ala al-yusra sunnatu, malai ce ka gabatar da hannun dama, wato ka fara da hannun dama kafin hagu, to sunna ne. Ba da ka buga taimama kawai sai ka shafa hagu, sai ka shafa da a dama za ka fara da shi sannan ka yi hagu.
Wa tartibu sunnatu, jerantawa kuma kayi wannan, kayi wannan, shi ma sunna ne. Wa talilu asabi sunnatu, mala ya ce ka tsatsefe yan faruta, in ka buga taimaman ka tsotsofa hannunka tsakanin yatsunka nan ka tsatsefe su, to shi ma sunna ne. Intaha sunanun tayammumi, to sunnonin taimama sun ƙare. Yanzu za mu shiga farilla ne na wanka: wankan janaba, wankan haila, wankan jinin biki, wankan shiga musulunci da sauransu. Wa amma fara'ilul gusuli, amma farillan wanka fa hamsatu, guda biyar ne. Farilla a wanka guda biyar ne. Awwaluha anniyatu. Mala ya ce farkon farali a cikin wanka kai niyya inda ibtida'il gusuli, yayin fara wanka. Lokacin zaka fara wanka zaka kulla niyya zuciyanka, kayi niyyan wankan janaba misali, farali domin ɗaukar kewan kari babba da ƙarami. Inda Hausa ne zaka yi, inda Larabci ne, to amma a zuciya ke ba da baki ba. Wa ta'mimul jasad bil ma'i farlu, mutum kuma ya gama jikin shi da ruwa, ko ina ruwa ya circulating jikinka gaba ɗaya, to farali ne. In ka bar wani lama to kaga wankan kai bai cika ba. Ka gama jiki da ruwa gaba ɗaya to farali ne. Sai malam ya ce wal ma'u dahiru farlu, kuma ka samu ruwa mai tsarki. Ruwa mai tsarki shine wanda ba wani abin da ya zuba mishi, ba gayan tuwo, ba fetur a ciki, ba turare, ba kananzir, bai jirkita da komin ba, to shine za ka yi wanka da shi. Malam ya ci gaba da cewa wal fauru farlu, kuma yin gaggawa a wankan shi ma farali ne. Ba son kana yi kana tsaya ko kana surutu ko kana kalle kalle ko kana yin wani abu har inda ka wanke gefe ɗaya ya bushe baka wanke gefe ɗaya ba. A'a, kana wannan kana wannan, fauru kenan. Malam ya ce wa tadaliku farlu, shi ma cuɗanyawa, kana zuba ruwan kana guggoge jikinka, kana guggoge jikinka, shi ma farali ne. Ba wai ka ta zuba ruwan ne kawai shi ne gwaninta ba, ka goggoge duk da wani datti yake fita. Malam ya ce to shi ma yin goggoge wannan shi ma farali ne. Intaha farailul gusuli. Malam ya ce farillan wanka sun ƙare nan. Sai babu sunan gusuli. Wannan babi zai mana bayani akan sunnan wanka. Wannan mun ƙara farillan wanka ne guda biyar ɗin nan. Sai a riƙe. A cikin farillan wanka akwai niyya, akwai gama jiki da ruwa, akwai ruwa mai tsarki, akwai gaggawa, akwai cuɗanyawa. Farali biyar kenan. To sunna kuma sai malai ce to amma sunnanul gusuli fa hamsatu, shi ma sunnoni a wanka shi ma biyar ne. Yadda farilla biyar to sunna ma biyar ne. Sai ce awwaluha algasalu laidaini da kuwayin. Na farko mutum ya wanke hannayensa zuwa kuyi. Kuyi shi ne nan wuyan hannu nan, to shi ma sunna ne. Qabla idkhalihi ma fil ina, kafin mutum ya shigar da hannun shi a ƙwarya. Ka je da ƙwarya ne, a'a bokiti ne, a'a roba ne za ka yi wankan da shi, to kafin ka tsoma hannu a ciki ka wanke hannunka sau uku tukuna. To Allah ya kauci gaba, yanzu buta nake wanka da shi, ba maganar tsoma hannu. Wal malqalatu sunnatu, malai ce ka kurkura baki lokacin za ka yi wankan nan, ka wanke baki sunna ne. Wal istinshaqu sunnatu, sheƙa ruwa hanci ma sunna ne. Wal istinsaru, fyace ruwan shi ma sunna ne. Wal masahu simayar uzunaini sunnatu, shafan fatun kunnuwa cikinsu da wajensu ka shafa da ruwa shi ma sunna ne. Shi ma sunnoni biyar kenan. Na farko ka wanke hannayenka kafin ka sa hannunka cikin ƙwarya ko a cikin bokiti ko a cikin wani roba haka ko kwano. Na biyu ka kurkura baki. Na uku ka sheƙa ruwa hancinka. Na huɗu ka fyace. Na biyar ka shafa fatun kunnuwa. Sunnonin wanka kenan. Mala ya ce intaha sunanul gusuli, sunnoni a wanka sun tsaya daga nan. Sai babu fi fada'ilil gusuli. Wannan babu zai mana bayani akan mustahabban wanka.
Mustahabi a wanka. Wa amma fadailul ghusli, amma kaga mustahabin wanka, fatis'at, to shi guda tara ne. Mustahabi a wanka tara ne. Farali ya zo mana da bakwai, sunna ya zo da biyar, to shi mustahabi tara ne. Sai malai ce awwaluha, na farko, bada'u bi ghasalil aza min jasadihi. Farko mutum ya wanke ƙazantar da ke jikinsa, wurin bayan gidansa, wurin bawulinsa, ka wanke su, ka tsarkake su tukuna. Sun mazaka, sannan ka wanke azzakarinka. Fayarwi inda hu, sai mutum kuma ya niyya a gare su lokacin zai wanke. Summa ikmalu a'dha'il wudu'ihi, sai kuma cika gaɓoɓin alaula, ka yi alaula uku uku a farkon wankan, ko kuma ka ga dama ka bar wankan, ka bar alaulan, sai ka ƙara wankan tukuna, sai ka yi alaula karke. To cika gaɓoɓin nan da wanke wurin alaulan nan, to mustahabi ne. Wa ghuslu a'la qabla al-asfali, da wanke maɗaukaki kafin makaskanci, wato ka wanke sama tukuna kafin ƙasa. Ba wai ka faro daga ƙasa ne kana wankewa zuwa sama, a'a, za ka wanke daga sama ne ya zo ƙasa. Saboda ka wankewa daga sama zuwa ƙasa mustahabi ne. Malai ce wa taslisul ghasli ra'sihi, mutum ya ukunta wanke kai, ka wanke kai so uku, malai ce mustahabi ne. Wal bada'u bi bayamini qabla al mayasiri, da farawa da wanke dama kafin hagu, shi ma sunna ne, mustahabi ne. Wa qillatul ma'i bila haddin, kuma da ƙarancin ruwa ba da iyaka ba. Ba za a ce ka samu babban buta ne, kila wani ma babban buta ya mishi kaɗan, saboda mai jiki ne, babban buta ya mishi kaɗan, sai da ɗiba bokiti. Wani kila siriri ne, kila buta babban nan ma ya mishi girma, sai dai samu ƙaramin buta. To ƙarancin ruwa ba da iyaka ba, ba za a ce a sai ka cika babban buta, a sai ka cika bokiti, a gwargwadon inda zai yi maka jikin ka ya gamu da ruwa gaba ɗaya, shi za ka samu. Malai ce wa taqdimul wudu'i in sha'a, kuma da gabatar da alaula in ka ga dama a farkon wankan ka fara alaula tukuna, in ka ga dama ka fara. Wa in sha'a akhara zalika ila akhir ghuslihi. Malai ce kuma ka ga dama ka bari sai ka yi wankan ka sarai, sai kuma ka yi alaula ƙarshen wankan. Wallahu alam. Allah kuma ya san sauran. Na'am. Eh. Alhamdulillah. A mun wankan janaba wancan sati. Mun wankan janaba. Sai dai taimama. Bari a buga taimama. Taimama, yadda taimama yake, in an nemi ruwa ba shi, kuma ga lokacin sallah ya yi, to sai ka buga taimama. Ka zo wuri mai ƙasa mai tsarki, za ka buga taimama, sai ka buga, in kai niyya, sai ka bismillah, sai ka buga taimama. In ka buga, ka ɗaga hannunka, sai ka kakkaɓe hannunka, ƙila akwai ciyawa ciki, kada ya ji maka ciwo, sai ka kakkaɓe hannunka a hankali haka, sai ka shafa fiskanka, ko ina ka tsotsofa ƙasan nan, ka shashafa, ka shashafa. In ka shafa, ba za ka bari hannunka ba, sai ka dawo da hannunka, ka shafa hannu, ka komo da shi, ka komo da hannu, ka shafa hagu, ka komo da shi, ka tsotsofa hannunka. To shi kenan, taimama kenan. Shi ba kamar alaula ne a wai a kurkura baki, a sheƙa ruwa, a taimama kenan. Da ka buga ƙasa, in ka ga dama kuma ka buga ƙasa na farko, ka shafa fiskan, sai ka sake bugawa na biyu, sai ka shafa hannaye. Bugu na biyu sunna ne, amma ɗayan kawai ya gamsar da kai, taimaman ka yayi. Kana miƙewa kawai suka tayi. Ko ba za ka ce bari in taimama daga gida in zo masallaci ba, a sai dai ka zo masallaci inda akwai ƙasa ka buga taimama. Kana buga taimama za ka tada iƙama ne kawai, saboda shi taimama bai da ƙarfin alaula. Ko ba za ka yi taimama ɗaya ka ce za ka yi sallar magariba ka jira isha ka yi sallar isha ba, sai dai in ka buga taimama ka yi sallar isha yayin magariba, In isha ya zo, ka sake buga taimama kai sallar isha, saboda shi taimama bai da ƙarfi. Na'am. Eh, ashi taimama daga fiska ne kawai sai hannaye, ba inda za ka sami shi kuma ƙasa. Daga fiska sai hannayen nan, shikenan. Sai ka tsotso hannunka dai shi shiga yatsu yatsunka. In kana da zobe, ka cire zoben saboda ƙasa ya shiga ƙasan wurin. Taimama kenan. Wallahu alam. Sai wanka, dan wani mai magana wankan kenan. Sai wankan janaba ko haila ko jinin biki ko mutum ya musulunta, kai ko wankan juma'a ne ma, iyaka kawai wannan akwai na farali ne kawai, akwai na sunna. To duka wankan ɗaya ne, sai dai niyya ne bambanta. Idan ka shigo ban gida, bokiti ne, a'a, butanka ne abinka, to da zuwa sai ka yi niyya, sai ka yi tsarki tukuna. Na ɗaure ne yau busar da ƙazanta da ke jikina, sai ka wanke azzakari ka, sai ka wanke wurin bayan gida. To za ka fara da laula ne, sai ka ɗiba ruwan bayan ka yi niyyar wanka, Musa wankan janaba. Na ɗauri niyyar wankan janaba farali domin ɗaukakewan kari babbar gari. Sai ka wanke hannu uku, ka wanke wannan, ka yi kukuran baki uku, ka sheƙa uku. Amma ɗaya ka zai garo maka ma za ka iya yin ɗaya ko biyu. Ka ɗiba ka wanke fiska, ka ɗiba ka wanke hannu, ka ɗiba ka wanke wannan hannu, ka ɗiba ka shafa kai, ka dawo da shi. To ba za ka wanke kafa ba. Sai ka ɗiba ruwa, sai ka zuba a tsagin jikinka na dama, ka goggoge shi gaba ɗaya. In har ƙasa za ka iya, ka goggoge. Ka ɗiba ka zuba a tsagin jikinka, ka goggoge. In har ƙasa ba za ka iya, amma ba za ka iya ba, sai ka yi gaba gaba. Sai ka ɗiba ruwan, sai ka zuba a tsagin dama, ka goggoge zuwa gaba nan. Ka ɗiba ka zuba a wannan tsagin zuwa gaba, ka ɗiba gaba gaba. In ka ƙare, sai ka wanke ƙafa, sai ka wanke ƙafan nan. To ruwan da ya rage nan gaba ɗaya za ka zuba jikinka ne, kai ta tuttuɗe ko ina, ko ina ya samu ruwa. To wanka ya ƙare kenan.